Sashen Hausa na BBC ke magana kan mita 13 da 11 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. To a cikin shirin za ku ji cewar hukumar tallafawa 'yan gudun hijira Falasɗinawa ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce haramta ayyukanta da Isra'ila ta yi zai nakasa ayyukan agaji a zirin Gaza. A Amurka kuwa a yau ne 'yan takarar shugabancin ƙasar za su kammala yaƙin neman zaɓe a jihar Pennsylvania. To kowane tasiri jihar ke da shi da za a kammala yaƙin neman zaɓe a ita?
Jihar Pennsylvania jiha ce wadda take da waɗannan masu zaɓe da ake kira electoral colleges ɗin nan na ainihin mutum 19 da suke zaɓar shugaban ƙasa.
A Najeriya, mahaifiyar ɗaya daga cikin yaran nan da aka gurfanar a gaban kotu wanda aka yi zargi da cin amanar ƙasa a yayin zanga-zangar matsin rayuwa ta bayyana cewa a lokacin da aka kama ɗan nata ma ba shi da lafiya.
Ina kuka, ina gudu, ina cewa yaro na ba shi da lafiya, ku taimake ni. Ana his under arrest. Yaran nan gaba ɗaya da aka kawo Abuja, ba wanda bai yi kuka ba, suna mama za mu kula miki da yaron ki da ba shi da lafiya. Gaba ɗaya abin ya zama kamar abin fim.
To za mu je jamhuriyar Nijar inda ƙasar ta kula yarjejeniya da hukumar kula da sararin samaniya ta ƙasar Rasha wajen sayan tauraron ɗan adam guda uku. To amma kafin nan sai Umma Sani Abdulmumin ta karanto mana labaran duniya.
Kwana guda a gudanar da zaɓen shugabancin ƙasa a Amurka, Donald Trump da Kamala Harris na shirin gudanar da jawabin ƙarshe a manyan jihohi masu muhimmanci a zaɓen ƙasar. Kamala Harris ta mayar da hankali ne a Pennsylvania yayin da Donald Trump zai karkata a North Carolina, Pennsylvania da Michigan.
There's a bit of anxiety about what could be seen.
Wakilar BBC kenan ke cewa ana cikin yanayi na ɗan fargaba kan abin da zai iya biyo bayan sakamakon zaɓen. Ƙuri'un jin ra'ayi na nuna cewa fafatawarsu na tafiya kan kankan a dukkanin manyan jihohi bakwai da zaɓen ya fi zafi. Wato Pennsylvania da Nevada da Michigan da Wisconsin, North Carolina, Georgia da kuma Arizona. Amurkawa sama da miliyan 76 ake sa ran su kaɗa ƙuri'unsu. Hukumar tallafawa 'yan gudun hijirar Majalisar Ɗinkin Duniya, wato Hukumar Tallafa 'yan gudun hijiran Falasɗinu a Majalisar Ɗinkin Duniya, UNRWA, ta ce haramta ayyukanta na Isra'ila da Isra'ila ta zai nakasa ayyukan agaji a zirin Gaza. Kakakin hukumar Jonathan Fowler ya ce hukumar UNRWA ce ƙarfin ayyukan agaji da taimakon da fararen hula ke samu a Gaza.
Israeli Foreign Minister Israel Katz claimed the organization was
Wakilin BBC kenan ke cewa ministan harkokin wajen Isra'ila Israel Katz ya yi watsi da damuwar da Majalisar Ɗinkin Duniya ke nunawa tare da shaida cewa kashi 13 cikin 100 na ayyukan agajin hukumar UNRWA ke bayarwa a Gaza. A yau Litinin Isra'ila ta sanar a hukumance cewa za ta yanke alaƙa da hukumar bayan ta zargi da taimakawa Hamas wajen kai hare-hare. Iran ta soki abin da ta kira ƙoƙarin Amurka na ƙasar zaman lafiya a Gabas ta Tsakiya bayan Washington ta aike jirage masu sakin bama-bamai a yankin. A wani taron manema labarai a Tehran, kakakin ministan harkokin waje Ismaila Bahiya ya ce hakan ba zai sanyaya gwiwar Iran ba wajen kare kanta. Amurka ta sanar da aiki waɗannan jirage a ranar Asabar bayan Iran ta yi barazanar kai hare-haren ramuwa kan Isra'ila bayan kashe mata sojoji huɗu da fararen hula a sansanin ayyukanta na soji. To kuna shan waɗannan labarai ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. An soma zaman shari'a a Paris kan wasu mutane da suka hada da maza bakwai da mace guda da ake zargi da yada labaran ƙarya da ya kai ga wani matashi mai tsatsauran aƙida falle kan wani malamin makaranta a shekara ta 2020 a wani yanayi da ya girgiza Faransa. Mutanen da za su fuskanci zaman gidan kasan na tsawon lokaci da aka same su da laifi ana tuhumar su da haɗin baki da ƙungiyoyin ta'addanci da ingiza ƙiyayya.
It started with out of the classroom, so Mr. Paty
Wakilin BBC kenan ke bayani akan yadda Abdallah Anzarov ya kashe Samuel Paty, malamin makarantar sakandare da ke koyar da tarihi a Paris, bayan yaɗa wasu bayanai a shafukan sada zumunta. Ciwon malamin na nuna ɗalibai zanen barkwanci na Annabi da aka wallafa a mujallar Charlie Hebdo a lokacin da yake gwada musu 'yancin faɗin albarkacin baki. Ayyukan rundunar haɗin gwiwa da ke yaƙi da ta'addanci a yankin yammacin Afirka na neman rushewa bayan Chadi ta sanar da janye dakarunta. Wannan mataki na zuwa ne bayan wani hari na baya-bayan nan a kusa da iyakar ƙasar da Najeriya da ya ajalin sojojin Chadin kusan 40. Shugaba Muhammad Idris Deby Itno, wanda ke jagorantar wasu ayyukan tsaro yanzu haka a yankin tafkin Chadi, ya soki ayyukan rundunar wajen tabbatar da tsaro. Masu sharhi dai na ganin ƙarancin kuɗaɗe da haɗin kai daga ƙasashen Kamaru da Nijar da Najeriya ke tasiri wajen ruguza ko gurgunta ayyukan rundunar.
To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
A gaida Umaima Sani Abdulmumin da ta karanto mana labaran duniya. To madalla, yanzu kuma sai rahotannin da muke ɗauke da su. Za mu fara ne kuma daga Moldova, inda shugabar ƙasar da ke goyon bayan Tarayyar Turai Maia Sandu ta samu nasara a karo na biyu bayan zaɓen ƙasar da aka yi mai zafi, wanda ake ganin zaɓi ne wato tsakanin Tarayyar Turai da kuma Rasha. A safiyar yau ne hukumar zaɓen Moldova ta tabbatar da nasarar Miss Sandu. Ga rahoton Bilkisu Babangida.
Bayan kammala ƙirga ƙuri'un da aka kaɗa, Maia Sandu ta samu galabar kashi 55 bisa ɗari, kuma a wani jawabin tsakar dare a ranar Lahadi, ta yi alƙawarin kasancewa shugaba ga duka 'yan ƙasar ta Moldova. Alexandr Stoianoglo, wanda jam'iyyar Socialist mai goyon bayan Rasha ke marawa baya, ya yi kiran da a samu dangantakar kud da kud da Moscow. Mai bai shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro ya bayyana cewa akwai gagarumin katsalandan daga ƙasar Rasha a cikin zaɓen ƙasar ta Moldova. Ƙasar Rasha tuni ta musanta saka hannu a cikin zaɓen, wanda ke zuwa mako guda bayan wani muhimmin zaɓen gabashin Turai a Georgia, wanda shugaban ƙasar ya ce ya kasance aiki na musamman ne na Rasha. Mr. Stoianoglo, wanda Sandu ta kora daga matsayin babban mai gabatar da kara na gwamnati, ya musanta zargin kasancewa mai goyon bayan Kremlin. A wata sanarwar haɗin gwiwa da ke taya Sandu murnar samun galabar sake zaɓenta, Hukumar Tarayyar Turai da kuma babban jakadan Ƙungiyar Tarayyar Turai, Josep Borrell, sun ce an samu katsalandan da ba a taɓa shaidawa ba a baya daga ƙasar Rasha. Nicu Popescu, wanda tsohon ministan harkokin wajen Moldova ne, ya shaida a BBC cewa masu kaɗa ƙuri'a sun nuna ƙarara cewa suna buƙatar dangantakar kud da kud da Ƙungiyar Tarayyar Turai.
Fundamentally, the people of Moldova have been strong supporters for a future.
Ya ce a gaskiyar magana, mutanen Moldova sun kasance jajirtattun magoya bayan makomar da ke tattare da zaman lafiya da ci gaban ƙasa da ɗorewar dimokuraɗiyya. Kuma waɗannan zaɓuka sun nuna cewa akasarin mutane a Moldova na son kasancewa cikin ƙasa mai bin tafarkin dimokuraɗiyya. Kuma wannan adadi ya fi girman na waɗanda ke goyon bayan samun gurbin Ƙungiyar Tarayyar Turai a ƙasar. Harshen Rashanci har ma da Romaniya. Duk da cewa harshen Romaniya shine babban harshe a ƙasar ta Moldova, amma an fi magana da harshen Rashanci saboda kasancewarta a cikin Tarayyar Soviet a baya.
A gaida Bilkisu Babangida da rahoton da ta haɗa mana. To har yanzu dai muna kan batun zaɓen, amma a nan yanzu a Amurka kenan, inda Donald Trump da Kamala Harris ke yaƙin neman zaɓe na ƙarshe a yau gabanin zaɓen shugaban ƙasar da za a yi a gobe Talata. Duka 'yan takarar biyu na yekuwarsu ta neman ƙuri'a ne a manyan jihohin da aka fi fafatawa a cikinsu. Kamala Harris za ta yi kamfe ne a jihar Pennsylvania, yayin da shi ma Donald Trump zai yi a jihar ta Pennsylvania da kuma jihohin North Carolina da Michigan duk a yau ɗin dai. To kan haka ne Haruna Shehu Tangaza ya tuntuɓi Dr. Yusuf Aliyu Harande, malami a jami'ar Indiana University da ke ta Pennsylvania, ga kuma ƙarin bayanin da ya masa kan tasirin wannan jiha.
To, a Malam Haruna, kamar yadda kowa ya sani ne, ita jihar Pennsylvania tana daga cikin jihohin da suke ainihin zaɓar shugaban ƙasa. Kasancewar jiha ce wadda take da waɗannan masu zaɓe da ake kira electoral colleges ɗin nan na ainihin mutum 19 muke da su a wannan jiha tamu. To shi yasa take da ɗimbin tasiri wajen zaɓen shugaban ƙasa. A kusan idan ka zauna ka duba ka ga tun daga lokacin da ita wannan 'yar takara Kamala Harris ta shiga wannan takara a watan Yuni, za ka ga cewar ta zo wannan jiha ya fi so 20. Haka zalika shi ma ainihin ɗan takara tsohon shugaban ƙasa Donald Trump ya zo wannan jiha shi ma kusan hakan, saboda tasirin da wannan jiha take da shi. To a yau dai kusan za a ce maka tun da jajibiri ne na zaɓe, to kusan ainihin ko'ina yanzu hankali ya komo wannan jiha, ido ya komo wannan jiha, kuma ba sa barin koda wani ɗan ainihin zira'i na wani abu su ce wai su ba da su numfasa. A'a, kasancewa ne yanzu fafatawa ce ta ko ta ko'ina. Duk wanda Allah ya ba ya zaɓi.
Don haka yanzu Duka ɓangarorin biyu suna ci gaba da yaƙin neman zaɓe a jihar.
Ai wannan jiha, kamar yadda na gaya maka, mahimmancinta ya wuce a ce a ƙyale ta.
Za ka ga cewar ko da shi Donald Trump ya tafi ainihin jihar Michigan a yau, to za ka tarar da cewar mataimakin shi zai zo nan jihar. Haka suke raba abun, idan ɗaya ya tafi wata jiha mai mahimmanci, to sai mataimaki ya tafi wata jiha kuma ita ma wadda take da mahimmanci haka.
Ya ƙarfin kowane daga cikin 'yan takarar biyu yake a wannan jihar?
Gaskiya idan ka zauna ka kalli, akwai abubuwa da dama da mutum zai zauna ya lissafa ya ga irin tasirin da kowane ɗan takara yake da shi a wannan jiha. Idan ka dubi shi ainihin ɗan takara Donald Trump, yana da ƙarfi a jihar nan. Me yasa yake da ƙarfi? A tarihin jihar nan ta Pennsylvania, an daɗe ba a samu wani ɗan jam'iyyar Republican da ya taɓa cin zaɓe a wannan jihar ba. A duk zaɓen da ake yi sama da shekaru da dama, 'yan Democrat suke cin wannan jihar. Shi ya kafa tarihi a zaɓen shi na farko, wanda shi ne ɗan jam'iyyar Republican wanda ya ci wannan jiha. Haka ya ba shi ƙarfin gwiwa yake ganin zai iya cin jihar. Amma ita kuma abin da take amfani da shi, za ta yi amfani da ainihin baƙaƙe da kuma ainihin Spaniyawa a cikin wannan jiha da suke da tasiri. Saboda duk inda za ka iya cin wannan jihar, idan baka ci ainihin garin da ake ce ma Philadelphia ba, baka ci garin da ake ce ma Pittsburgh ba, wata inda nake kenan, to ba za ka iya cin zaɓe a wannan jihar ba. Ita kuma za ta yi amfani da ainihin baƙaƙe da su Spaniyawa don ta ci wannan jihar.
Dr. Yusuf Aliyu Harande, malami a Jami'ar Indiana University da ke jihar ta Pennsylvania. To nan gaba cikin shirin za ku ji ra'ayoyin 'yan Afirka mazauna Amurka akan zaɓen na gobe. To amma yanzu bari mu je Najeriya, inda wata tawagar haɗin gwiwar jami'an tsaro da ke sintiri a babban birnin tarayyar Najeriya wato Abuja ta awon gaba da wasu gwamman masu zanga-zanga a tsakiyar birnin. Bayanai sun nuna cewa ɗaruruwan mutane da suka haɗa da maza da mata sun fito daga sassan ƙasar daban ne da suka kuma suka haɗu a babban birnin domin nuna damuwa kan yanayin tsananin da ake ciki a ƙasar sakamakon wasu matakan da gwamnatin shugaba Tinubu ke ɗauka. Usman Minjibir ya yi kicibis da wasu waɗanda suka tsere wa jami'an kwamitin, inda ya nemi jin hakikanin abin da ya faru.
Abin da ya faru, sun kira mu taro.
Suwaye?
Su Madam Iju ta kira mu taro, ta ce mu zo taro. Muka zo muka taro a nan, sai aka ƙirga mu aka kai mu inda ake yin taro. Inda ake yin taro har an gama taron. Mun gama taro lafiya Allah, sai muka dawo muka zauna inda muke. Sai ga motar task force ya zo. Ya kwashe mazan mu da matan mu da yaran mu duk sun tafi da su. Wai gwamnati ta ce ba ta so ta ga matalauta a ƙasa. To kuma yawanci mu nan da kake gana ƙasar Najeriya, yawanci talaka ne sun fi yawa. Ko ba gaskiya ba? Yau ko ɗan uwanka na da shi, ba kullum zai baka ba. Dole kai ma ka tashi ka nemi ƙarfin ka ka ba kanka abinci. Ko ba gaskiya ba? Especially mu mata muna shan wahala, ga yara, ga kuɗin makaranta, ga kuɗin haya. Kuma wayannan wani ba mamaki a cikin matasan nan wani ya je ya nemi aiki bai samu ba. Zai zauna gidan yunwa ta kashe shi ne?
Ina fuskanci kamar kun fito protest ne, zanga-zanga.
Ba protest ba ne na zanga-zanga ba, mun fito na akan mai ya sassauta wahalar ne da ake ciki. Duk wani abu da ka gana shan wahala kashi akan mai ne. Yau in mai yayi sauƙi, komai zai yi sauƙi. Ko ba gaskiya ba? Shine muka fito a kai dai mu muna neman alfarma ya sauke mai, talaka ya samu sassauci a rayuwa.
To da ina da ina kuka zagaya Abuja?
Iyakacin mu nan ne. Wannan NNPC ne kaɗai muka tsaya, ba mu je wani guri ba.
Kamar kun kai kuna?
A gaskiya muna da yawa, mun kai mu 300. Ko ba gaskiya ba? Mun kai 300.
To amma yanzu nan gashi ina ganin ku ba ku fi ku 10 ba, ina sauran suke?
Saura an kaka masu. Wasu kuma Allah ya tsallakar da su.
Sun gudu kenan.
Sun gudu kenan. Ko ba gaskiya ba? To yawanci wanda aka kama, wanda suka gudu ma kalilan ne, wanda aka kama ma su suka fi yawa.
To amma an ce kamar ai biyan ku ake, suna biyan ku kuɗi ku zo irin wannan protest din ne.
To nawa ne suke biya, malam? Misali nawa suke ba da? Misali za ce kai ka kira mutum 10, zan kira wani ce ka mun mutum 10. Kai an baka 2,000, misali za a baka 2,000, ni za ka ban da 800, zan ba wannan da 600. Shi ma wanda ya kira na dole zai ba su kuɗi nan. Ka zo na rana ma wallahi bai kai transport da ka fito da shi.
Kamar kun zo ne saboda ra'ayin kanku kenan.
Yawa, to ka gani, to mun zo na kan ra'ayin mun kanmu saboda ma muna neman sassaucin. Ko ba gaskiya ba? A rayuwa muna neman sassauci saboda takuran yayi yawa.
To yanzu me kuke so?
Yanzu muna so da mutane da aka kama a saka mana su, kuma muna sa sauke mana farashin mai.
Ɗaya daga cikin waɗanda suka gudanar da zanga-zanga a birnin tarayyar Najeriya Abuja kenan a yau. To ga yanzu dai ba mu ji ta bakin 'yan kwamitin ba, amma da mun samu martanin su za mu kawo muku nasu bahasin.
A bisa dokokin Najeriya dai ana buƙatar izinin jami'an tsaro kafin yin duk wani taro ko kuma zanga-zanga. To har yanzu muna kan batun zanga-zanga kuma a Najeriya, inda ɗaya daga cikin iyayen yaran nan da aka gurfana a gaban kotu ta bayyana cewa ƙarfinta ya ƙare a fafutukar ganin an saki 'ya'yanta biyu da aka kama bisa zargin tayar da tarzoma lokacin zanga-zangar tsadar rayuwa a Kano. Shugabanni da ƙungiyoyi suna ta martani game da kama masu zanga-zangar, inda da dama ke yin tur da lamarin, suna cewa kama su ya saba dokokin kare haƙƙin yara, amma jami'an tsaro sun kare matakin kaman. Fatima Muhammad ita ce mai 'ya'ya biyu cikin yaran, kuma ta shaidawa Zaharaddin Lawan ta waya cewa dama tun kafin a kama su ɗaya daga cikin su ma ba shi da lafiya.
Aka tare su a nan Abuja 'yan Dusa wajen Brigade, aka yi tara-tara aka kama su.
To su ma sun shiga cikin masu zanga-zangan ne ko yaya?
Ai hanyar bata ne, kuma a lokacin ka san an buɗe hanya, amma kuma hanyar ba wai kowa ne yake tafiya da abin hawa ba, sun tafi da kafa ne.
Aiken su kika yi kenan?
Aiken su na yi bata, za su karɓo min kuɗin wayata. Sakamakon washe gari zan mai da shi asibiti. To a wannan lokacin ne abin ya faru, suna tafiya.
Wato ɗaya daga cikin su ma ba shi da lafiya kenan?
Ba shi da lafiya. Ai daman sakamakon ba shi da lafiya na kai shi asibiti, shine na kai wayar ta a siya, sai ya ce min to in an gyara ta fa ba shi da kuɗi, sai ranar Asabar zai bani kuɗi. Sai na ce to shikenan, ban tura su ba sai Lahadi, shine ranar kaman wannan da aka yi suka faɗo a cikin wannan 'yan zanga-zanga.
Kamar ta yaya kika samu bayanin cewa su waɗannan 'ya'ya naki biyu suna hannun 'yan sanda?
Wallahi yaran nan ba inda ban shiga ba a ranar, ina ta yawon neman su, sai 11 dare na ji an kira ni an ce yara na suna Bompai. A lokacin na je Bompai na yi ƙoƙari in gan su, Allah ya sa na ga mara lafiya na ɗan bashi abinci, aka ce ƙarfe 9 in zo. Zuwan da muka yi, wallahi Allah da iko ba mu samu ganin su ba, saboda ana ta kora, ana ta kora, muna ta kuka mun rasa ya zafi. Har sai washe gari aka ce an kwashi yara an kai su prison. Muna shirin zuwa prison kuma aka ƙara cewa ga su an dawo da su Bompai. Mun dawo Bompai, to an yi arrest nasu, ga motocin zuwa Abuja. Na yi kuka, na yi kuka, ba yadda zan yi, ina yaro na ba shi da lafiya. Yaran nan gaba ɗaya da aka kawo Abuja ba wanda bai yi kuka ba, suna mama za mu kula miki da yaron ki da ba shi da lafiya. Gaba ɗaya abin ya zama kamar abun me ake cewa fim.
Su waye suke cewa za su kula da 'ya'yan naki?
Wannan yara da aka kama suna ta kuka, suna cewa mama za mu kula miki da yara, a cikin an zuzzuba su a mota a lokacin. Ina kuka, ina gudu, ina cewa yaro na ba shi da lafiya, ku taimake ni, ana his under arrest.
To kamar bayan an tafi da su Abuja, kin yi ƙoƙari kin je Abuja din ko kin bibiya, kuma ya aka yi karke?
Ai daman da aka ce an tafi da su Abuja, na koma Bompai, yaya zami, aka ce ai yaran mu sati ɗaya za a dawo da su. Daga baya sati ɗaya ta wuce, sai muka ji an kira su, an ce an kira mu a waya, an harhaɗa mu da su, an ce mu ba da kuɗin abinci. A wannan lokacin da kyar na je na samo 2,000 na tura. To sai aka ce ai sati mai zuwa za a turo su. Tun daga wannan kallo ya koma sama, babu labarin wani dawowa da su. Sai kuma aka sake kira na daga nan Abuja cewa yaro na fa ba da lafiya.
Su waye suka kira ki cewa yaron ki ɗaya bai da lafiya?
A lokacin a gurin da aka tsare su din a SAS.
To yanzu da kika gansu a hotuna an kai su kotu, ya kika ji?
Ai tun da na zo Abuja ban koma gida ba, ina tare da yaran nan ina Abuja. Wani lokacin bara ma zan shiga in je in nemo abin da zan zo in kawo musu.
Ina mahaifin yaran yake? Shi wannan yunkuri yayi, kamar kina ta bayanin cewa ke kaɗai ce kike faɗi tashi.
Yes, wannan baban yaro abin da ya sa tun yana ƙarami mun rabu da shi, kuma bayan mun rabu ya je ya yi aure a wani guri, kuma Allah ya ɗora masa irin paralyze ɗin nan.
Shekara nawa da shekara nawa suke?
Shekarun su 16.
Yanzu menene fatan ki?
Ni fata na Allah Ubangiji ya sa su fita, a dawo min da su yara na, in hankali na ni ma ya kwanta, saboda komai na a duniyan nan wallahi ya ƙare. Iya rayuwata na rasa yadda zan yi da rayuwata, kai daga ƙarshe ma idan na je gurin wannan, na je gurin wannan, wallahi tala ba mai sauraro, an maida ni ma kamar mahaukaci. To wannan shine nake fata, nake jan hankalin duk wani babba ko kuma wata gwamnati da take fatan take ganin son ta ga iya rayuwarta za ta ɗore, don Allah don Annabi ta taimake mu, yaran nan namu gaba ɗaya a taimake mu, yaran nan su fito.
Fatima Muhammad, mahaifiyar biyu daga cikin yaran da aka gurfana a gaban kotu bisa zargin tada tarzoma a lokacin zanga-zanga tsadar rayuwa a Kano. To yanzu a Kanon ƙarfe wato 3 ne da minti 19 haka lokacin yake a Maraɗi ta Jamhuriyar Nijar. Aisha Sharif Baba ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. Ta gaba cikin shirin zamu ci Ghana, inda ofishin shugaban majalisar dokokin ƙasar ya fitar da sanarwar sake komawa zaman majalisar.
Dama kafin nan bar mu je jamhuriyar Nijar, inda Nijar ɗin ta kula yarjejeniya da hukumar kula da sararin samaniya ta ƙasar Rasha wajen sayan tauraron ɗan adam guda uku domin tallafawa ayyukan sa ido kan tsaro yayin da ake ci gaba da kai hare-hare a yankin Sahel da ke ƙarƙashin mulkin soji. Tauraron ɗan adam ɗin uku da za a siya sun haɗa da na harkokin sadarwa da na binciken harkokin noma da kiwo da arzikin ma'adanai da kuma na harkokin tsaro. Ga rahoton Cima'ila Isufu.
Kamfanin Glavkosmos, wani reshen hukumar kula da sararin samaniya ta ƙasar Rasha ne, zai kera tauraron ɗan adam kin guda uku a ƙarƙashin wani shirin haɗin gwiwa na Nijar da sauran takwarorinta na ƙungiyar IOS, wato Mali da Burkina Faso. Ministan sadarwar ƙasar ta Nijar Sidi Muhammad Raliyu ya saka hannu kan yarjejeniyar mai matuƙar muhimmanci ga ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Nan da shekaru 4 masu zuwa ne dai ake sa ran kamfanin zai samar da tauraron ɗan adam kin. Sai dai kamun wannan lokaci ƙasar Rasha za ta baiwa ƙasashen hayar irin waɗannan taurari uku domin su fara aiki da su nan ba da jimawa ba. Hakan dai na zuwa ne wata guda bayan da ƙawancen ƙasashen Sahel da suka hada da Nijar, Kenda, Mali da Burkina Faso suka gudanar da tattaunawa kan tsare-tsare na haɗin gwiwa na samun hanyoyin sadarwa ta tauraron ɗan adam na nesa da hukumar ta Roscosmos. Ministan sadarwa na Nijar ya bayyana cewa ya halarci taron da ya gudana a Bamakon ƙasar Mali a ƙarshen watan Satumbar da ya gabata, da ya haɗa ƙasashen na IOS guda uku da kuma kamfanin Rasha Glavkosmos, wanda ya ƙware a wajen samarwa da kuma sarrafa tauraron ɗan adam masu cin dogon zango. Yana mai jaddada cewa yin nazari kan hanyoyin haɗin gwiwa wajen sayan waɗannan tauraron ɗan adam guda uku wata alama ce da ke nuna yadda ƙasashen na IOS ka iya tsayi da kansu ta hanyar samawa kansu 'yanci da suka yi. Har ila yau minista ya ƙara da cewa waɗannan muhimman ayyukan da suka zo cikin tsarin mulkin ƙasashen sun ƙumshi matakai guda uku. Na farko shine sa hannu. Na biyu, horar da ma'aikatan gudanarwa, injiniyoyi, ɗalibai da dai dukkan waɗanda za su yi aiki. Sai matakin ƙarshe na ƙera tauraron ɗan adam kin a Rasha. Ƙasashen yankin Sahel da ke fama da tashe-tashen hankulan 'yan bindiga sun koma ƙasar Rasha ne domin neman haɗin gwiwar soji bayan da suka yanke alaƙa da ƙasar Faransa, uwar gijiyarsu da ta ma ƙasashen mulkin mallaka. Ƙasar Rasha ta kai wa Nijar kayayyakin soja tun bayan juyin mulkin da sojoji suka yi a yankin Sahel a watan Yulin 2023. A ƙarshen wannan aikin dai ƙasashen uku da suka haɗa da Nijar, Mali da kuma Burkina Faso za su iya sarrafa tauraron ɗan adam da kansu su kuma sarrafa shi ta yadda suke so.
A gaida Cima'ila Isufu. To a ƙasar Ghana, ofishin shugaban majalisar dokokin ƙasar ya fitar da wata sanarwa inda ya buƙaci a sake komawa zaman majalisar. Hakan ya biyo bayan ɗage zaman da aka yi har sai baba ta gani a ranar 22 ga watan Oktoban da ya gabata. A cikin wata sanarwa da aka fitar daga ofishin shugaban majalisar, majalisar za ta fara zama daga ranar 7 ga watan da muke ciki da ƙarfe 10 na safe a cibiyar taro ta ƙasa da ƙasa da ke Accra. Ga rahoton wakilin Fahad Adam.
Majalisar Dokokin Ƙasar Ghana ta sanar da cewa za ta dawo da zamanta ranar 7 ga watan Nuwamba bayan ɗage zaman na har sai illa masha Allahu da kakakin majalisar Mr. Alban Sumana Bagbin ya yi a ƙarshen watan da ya gabata, sanadiyar wata takaddamar da ta kunno kai majalisar bayan wasu 'yan majalisar huɗu sun sauya sheka, inda suka ce za su tsaya zaɓe mai zuwa a wasu jam'iyyun maimakon waɗanda suke wakilta a majalisar yanzu. Dalilin da ya sa kakakin majalisar ya ayyana kujeru hudun a matsayin babu kowa kenan, kamar yadda kundin tsarin mulki ya tanada. Sai dai shugaban masu rinjaye a majalisar Mr. Afenyo Markin ya shigar da ƙara kotun koli, wadda ita kuma ta dakatar da hukuncin da shugaban majalisar ya yanke. Sai dai shugaban majalisar dokokin ya yi biris da hukuncin kotun kolin, inda ma ya nemi ta janye shi. Su kuma marasa rinjaye suka zauna ɓangaren da abin da kuma ya janyo takaddama sanadiyar shugaban majalisar ya ɗage zaman majalisar har illa masha Allah, yayin da maganar take gaban kotun koli. Lauya Muhammad Anas wani lauya ne mai zaman kansa a ƙasar Ghana, kuma ya yi mana ƙarin haske kamar haka.
A gani na kuma a fannin law ba wani rikici kuma kenan, wato rikicin ya kare. Batun wane ne majority ko wane ne minority inda muke maganan ga, inda za mu bi law ne kuma za mu bi abin da Supreme Court ya ce. Ma'anan shi an koma parliament, NPP na nan majority, NDC na nan minority, domin Supreme Court su dakatar da ruling speaker kamin su ci wannan magana kare. Yasa za mu bi yadda tsari muke tafiya, ma'anan shi NPP.
Suna nan majority su, kuma NDC suna nan minority su, har a ci magana Supreme Court a kare. Abin da law ya ce kenan, kuma abin da Supreme Court ya ce kenan.
Yayin da ake jiran wani kwamitin kotun kolin ɗauke da manyan alkalai biyar ya fassara dalla-dalla abin da kundin tsarin mulki yake nufi, masu sa ido kan harkokin siyasa sun ce da ya kamata ne kotun kolin tun da farko ta tuntuɓi ɓangarorin da abin ya shafa da suka hada da shugaban majalisar wakilan da kuma 'yan majalisar adawa kafin su yanke hukuncin tun da farko, da hakan zai hana takun sakan ya ci gaba. Muhammad Fahad Adam, sashen Hausa na BBC daga Accra, Ghana.
To idan muka sake koma kan batun zaɓen Amurka a ranar a wato a gobe 5 ga watan da muke ciki ne masu jefa ƙuri'a Amurkan za su zaɓi sabon shugaban ƙasa. Sama da masu kaɗa ƙuri'a miliyan 160 ne suka yi rajista domin kaɗa ƙuri'unsu. Wakilar BBC ta Afirka Rhoda Odhiambo ta yi tattaki zuwa wata unguwa a Philadelphia domin auna aniyar 'yan Afirka mazauna ƙasashen waje da kuma 'yan Afirka na kaɗa ƙuri'a. Wasu daga cikinsu sun kaɗa ƙuri'unsu a karo na farko.
All right, let's pray. Heavenly Father in heaven, we thank you very much for this morning as we're heading to Philadelphia.
Kafin fara kowace tafiya, Harrison Poku, ɗan shekara 35 ɗan Ghana da ke zaune a Amurka, ya dukufa da yin addu'a. Yana kan hanyarsa ta zuwa Philadelphia, kimanin sa'a 1.5 daga birnin Washington DC, inda yake shirin yin yaƙin neman zaɓe ga jam'iyyar da yake so. Harrison mai fafutuka kuma jami'in hulɗar jama'a ne da ƙungiyar jama'a ta Ghana da ke a ƙasashen waje. Kafin ya fara tuka motarsa, Harrison ya samu wani waje kusa da ɓarayin direba. Ya makala wayarsa ta salula. Taswirar tantance inda 'yan Afirka mazauna ƙasashen waje suke ta bayyana akan allon wayarsa don tantance masu jefa ƙuri'a na mutanen Afirka.
Is a data that has collected a whole bunch of information that tells you people who are planning on voting.
Bayani ne wanda suka tattara cikakkun bayanai da ke samar da mutanen da ke shirin yin zaɓe.
Harrison ya yi zango a unguwar Germantown. Ya fita daga motarsa yana ɗauke da tulin takardun tallata jam'iyyar Democratic Party. Yau ya shirya zai ziyarci gidaje aƙalla 20.
Oh, how you doing, sir?
Ya kwankwasa ƙofa, kuma gidan da ya fara zuwa shine na ɗaya daga cikinsu, wato Isa.
I'm not going to say that I'm not going to be voting. I'm just not committed to it. I'm not that I'm not going to be voting.
Ba ina cewa ba zan yi zaɓe ba. Ni dai ina cewa ban jajirce akan hakan ba, amma babu tabbas game da kaɗa ƙuri'ata.
Isa Ba'amurke ne da ke da tsatson Afirka na farko-farko da aka haifa cikin dangin bakin haure na Afirka. Ya yi imanin cewa babu amfanin yin zaɓe domin yana ganin babu wata jam'iyya da ta taɓa magance matsalolin da suka shafi iyalansa.
I think both parties have issues that yet to be resolved.
Ina tsammanin ɓangarorin biyu suna da matsalolinsu wanda har yanzu ba a kai ga warware su ba. A cikin shekaru 50 bayan haihuwata, har yanzu tsohuwar matsalar ce, amma kuma ina son ganin an samu wani sabon sauyi na gari akan hakan.
Amma ba kowa ne yake da irin wannan tunanin ba. Akwai kusan Amurkawa 'yan Afirka miliyan 2 da suka cancanci kada ƙuri'a. Kuma wasu daga cikinsu na ganin cewa wannan zaɓe yana wakiltar wata dama ta magance matsalolinsu. Bernice Snows memba ce ta Democrat a Majalisar Wakilai a Maryland.
The American dream looks like a place where you can live comfortably.
Mafarkin zama a Amurka yana kama da wurin da za ka iya rayuwa cikin kwanciyar hankali, inda za ka iya samun ingantaccen kiwon lafiya da samun damar kula da lafiya da kuma ikon yin zaɓinka game da lafiyarka.
Wannan wata damuwa ce da mutane irin su Natalia Dafo, wacce ta kasance mai jefa ƙuri'a a karon farko da aka haifa a cikin dangin bakin haure da suka fito daga Ghana.
A lot of concerns that I have are childbirth. A lot of women of color. A lot of concerns that I have are childbirth.
Yawancin damuwa da nake da ita ita ce game da haihuwa.
A lot of women of color are currently at risk, way highly compared to women that are not of color, whether that's just or women being forced to have C-sections, and that's something that does greatly affect
Yawancin mata masu launin fata a halin yanzu suna cikin haɗari fiye da matan da ba su da launin fata. Ko wannan kawai sakaci ne ko kuma an tilastawa mata yin C-sections lokacin da matan ba sa buƙatar hakan, kuma yana sa ni damuwa game da makomarmu.
Zaben shugaban ƙasa da ke tafe na iya sake fasalin makomar 'yan Afirka mazauna Amurka. Kuma wannan shine dalilin da yasa mutane irin su Harrison ke kwankwasa ƙofofi da yawa don tabbatar da cewa waɗanda har yanzu ba su yanke shawara ba za su fita don kaɗa ƙuri'a a ranar 5 ga watan Nuwambar bana.
A gaida Umar Shehu Elleman da fasar rahoton Rhoda Odhiambo. Ta kuma da wani rahoto shirin ya zo ƙarshe. A madadin Raliya Zubairu ta haɗa shi, Ahmad Wakili haɗa mana sauti, Aisha Sharif Baba nake cewa mu ne lafiya daga nan sashen Hausa na BBC.